Wannan shine mashigar kasuwar Jimeta Ultra Modern Market, wato Jambulo a jihar Adamawa kenan, inda za mu shiga domin mu gane wa idonmu yadda ake sayayya a wannan azumi, sallar azumi.
Gaskiya kasuwa ba abin da za mu ce sai godiya. Mun gode wa Allah kuma mun ƙara godiya Allah wata mai albarka. Kasuwa yana tafiya daidai da abin da ake so. Kuma farashin kaya da ake gani ana cewa ya hau, bai hau ba. Abin da muke sayarwa bara irin wannan muna sayar da shi 1,500, to bana har da 400 muna ba su. Ba wani hawa da albarka. Mu 'yan kasuwa ba mu yi buri ba, saboda mun san ba kuɗi, muna tausaya 'yan uwanmu 'yan kasuwa. Shine isa abin da yake tafiya, amma kasuwa alhamdulillah mun gode wa Allah, ba wani buri da muka yi. Amma abin da ake ta buri ake cewa ya hawa, wannan magana ne na mutane. Mutum ya shigo kasuwa ya zo ya gani abu, ya gane wa idonsa. Abin da muna sayarwa baran ma lokacin ma da ba time ba ana rufe, bana ma da san price.
Ya suna?
Alhamdulillah, suna Musa Hassan wanda aka fi sani da Musa Yelo a kasuwar Jambulo.
To Malam Musa, ya za ka iya kwatanta mana yanayin kasuwan kayan kwalliya na wannan shekara da shekara da ta wuce?
Gaskiya akwai bambanci. Bambanci shine kuma a madadin abubuwan da ake sayarwa bara ₦100, yanzu mu a kanmu yadda muke sayo shi ya fi haka. Mafiya kwastomomi suna kukan kaya ya yi tsada, amma dai alhamdulillah duk da haka kuma suna saya. Sai dai maganan farashin kaya gaskiya ya ƙaru.
Kamar me da me ya ƙaru a kayanku?
Duk abin da ka sani, abin da ya shafi warwaro, 'yan kunne da sarƙa, jan baki, man baki, da duk powder, da duk abin da ka sani, hatta turare wannan ya ƙara kuɗi gaskiyar magana.
A yanayin kasuwan fa ana samun ciniki kamar da?
Ba laifi, alhamdulillah ana samun ciniki, sai dai yanayin farashin ne gaskiyar magana ya ƙaru.
Kenan ma abota kwalliya bana ba za su yi kwalliya kamar yadda aka saba ba kenan.
A'a, baran ce haka ba gaskiyar magana. Saboda ni dai nawa sun yi kuma za su yi in Allah ya yarda.
Mara Allah a zo a samu rahusa insha Allah. Bakin kwalli duka cikin kashi 3 mun rage kashi 1 daga ciki. Insha Allah.
Kuka zo kuka saya a wannan kasuwa?
Wallahi na zo ɗan sayayya ne dai da bara a rasa ba.
Irin shafe-shafe na mata kenan.
Eh, shafe-shafe na mata da na ɗan sawa dai duka.
To yaya kin same shi, yayi tsada ne ko yayi araha?
A'a wallahi kasuwa yanzu kan sai a hankali, abin da da za ka siya ₦5 yanzu in ka zo ₦10. Komai yanzu baya taɓuwa a kasuwa kam.
Da ya fi araha kenan.
Da gaskiya da ya fi sosai, ina za ka haɗa ma? Za ka zo da kuɗinka kaɗan za ka yi sayayyan ka dai ba laifi, amma yanzu in ka shigo da ko nawa ne ma ba lallai ya gama maka buƙatun da ka zo ba.
Hakan yana nufin za a bar kwalliya kenan.
A'a to kusan haka mana wallahi, ni har na ce na haƙura ma sai ya ce mini a'a to akan me yanzu kaza kaza, na ce to fa zan haƙura dai in ɗan siya.